Kamar karatutukan da muke ne, sai su ce wa followers ake nema. Kuma ni na kasa gane wai yaya za a ce wai wannan karatun da za a kama ka, a sanya 'yan uwanka a cikin damuwa, matanka suna cikin juyayi, ɗalibanka suna cikin tagumi. Me ya fi neman followers a ciki? Kuma ba albashi ake mana ba, ba albashi ake mana ba. In kuma da wanda yake biyan mu, ya faɗa mana. Duk wanda yake ganin cewa abin da muke biyan mu ake yi ya rufa mana asiri, Allah ya tona masa nasa. Yawa shine tun daga kan mashin har mota ko taya, kamar yadda malam ya faɗa, ko taya, idan akwai wanda ya ce ya saya mana taya ko na mashin ya rufa mana asiri, Allah ya tona masa. Yawa shine saboda to me neman followers din a ciki? Wai followers din aka neme su, me ake yi dama? Ba kuɗi kake nema ba? To ba ma neman kuɗin, sai yaya? Wai idan za ka yi wa'azin neman followers, da wannan wa'azin ne za ka nemi followers din? Na rantse da Allah, wa'azin tauhidi ba wa'azin neman followers ba ne. Ka je ka tambaya ka ji. Kai ka san irin sarƙaƙiya da makaki da ƙayan da yake kan wannan irin wannan da'awan kuwa? Dan Allah, tun da neman followers ne, taho ka zo mu yi tare. Ka nema mana, tun da followers ne. Ai followers din abin nema ne ai ko? Kuma ana samu ne, kuma kai kana son su. Tunda ku kullun damuwanku ana fara magana, ana wa'azi akan a bar a kaza, a yi kaza, sai ku ce followers ne, yan neman followers ne, suna yake nema. Sunan banza, malam. Suna, in sunan zaka nema, sunan ta hanyar kama ka ne zaka neme shi? To me neman sunan? An kama ka, an yi terere da kai, an shiga prison da kai, an kai ka can, an walakanta ka, an zage ka. Karatu ne zaka zo ka yi, masu yabo mutum 10, amma masu zagi sama da mutum 100. Shine yawan followers din? Me ne followers din a cikin wannan? Allah ya sauke, malam. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka in tun da neman followers ne kuma ka yadda ana samun followers din, da Allah ka zo mu yi. Zo mu yi tare. Eh, duk ran da aka yi inviting, mu tafi tare da kai. Yawa, mu tafi tare da kai. Wata biyun nan da ya wuce, zai yi wuya a yi sati 2, wallahi tallahi ban samu inviting ba. Ko a DSS, ko a headquarter, ko a ina ne. Shine neman followers din? Shine neman followers din? To ka zo mu nema tare. Ka zo mu nema tare, tunda neman followers ne, zo mu nema tare. Ka gani. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah ne kadai zai kare ka. Malam, Allah kadai shi zai kare ka. Allah madaukakin sarki ya kare mu gaba ɗaya. Malam ya ce ka ayya amala amalan, kamar mutum ya aikata wani aiki. An zo ne aka haɗu a masallaci, ko kuma kuka je ƙauye, mutane ne ga sunan ba su san Allah ba. Ka tashi ka musu nasiha, sai ka ce kai a'a, kai kana gudun riya, kai mutumin banza ne. Yawa, ka musu nasiha ka ce ana riyan me? Ai a wani lokacin da kake aikin riyan dan a ce kai na Allah ne, lokacin da kai aikin riya. Amma mutane ba su san Allah ba, ka je waje kana ganin barna, sai ka ja bakin kai shiru. A'a, ni ba ni son aikin riya, son a sani dan a ce kana da ilimi kaza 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 kaza. A makabarta ka ga barna, ka yi magana, ba za ka yi magana sai ce a'a, ba ni so kar a ce ni ina aikin riya, ina kaza. A'a, yawa, wannan shi ma aikin riya ne, shi ma shirka ne. Yawa, saboda haka ka dogara ga Allah. In ka ga barna, manzo Allah la yaskutu anil batil. Wucewa yazo ya tarar da mata fa tana kuka a jikin ina kabari, yace mata: "Ya amatullahi, ya ke bar Allah, ki yi haƙuri, ki nemi ladanki a wajen Allah." Tace: "Ka bar ni da halin da nake ci." Bata san annabi ba ne. Sai da ya wuce aka ce mata Rasulullah ne fa, annabin Allah ne. Ta kama hanya ta zo tana sauri, tace da nazo ƙofar gidan manzon Allah, walam ajid indahu bawwabi, ban samu masu gadi a ƙofar gidan ba, ba shamaki. Tace na shiga gidan, ina zuwa ta samu manzo Allah, sai ya ce mata: "As-sabru inda sadamatil ula." Shi manzo Allah baya shiru, la yaskutu anil batil. Kai, rasuwa aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ran da ɗansa ya rasu, mutane suka fara, sai ranan aka dace, aka yi rashin dacen, rana ta yi zazzaɓi, mutane suka fara taɗi, ai in kasafati shamsu li mauti Ibrahim. Kai, kaga mutuwan ƴaƴan manya, rana tana mene, tana zazzaɓi da mutuwan wa? Da mutuwan Ibrahim. Manzo Allah a lokacin yana ji, yazo ya hau minbari ya hada su, an masa mutuwa ne fa. Yace: "Inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi ta'ala la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi." Yace da rana da wata dukkanin su alamomi daga cikin alamomin Allah, ba sa yin zazzaɓi saboda mutuwan wani ko rayuwarsa. Ce kar wani ya ƙara faɗan haka a cikin.
Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka a shari'ar musulunci wa'annan abubuwan dukkaninsu abubuwa ne wa'anda ba a jingina su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma zuwa ga Allah kai tsaye. Saboda haka kayi abu dan Allah. Shine malai ce ka ayya amala amalan mimma yutaqarrabu bihi ila Allah, kayi aikin da ake neman kusanci zuwa ga Allah, yuridu bihi sana'an nasi alai, amma kana nufin mutane ne kake neman yardan su, su yabe ka. Ka ayyu hassina salatahu, kaman ka kyautata sallanka, ka make kaga sahu ya cika bayan ka, sai ka gyara sahu, ka gyara tsayuwa. Ko ba ka kake ban ka kadai ne? To wannan aikin riya ne da yawa ana yi wasu ustazai ko. Allah ya shiryar da mu. Aw ya tasaddaq, ko kai sadaka irin na alfahari. Sadaka ne aka zo ake yin magana, sai ka ciro 20,000 ka bayar, 50,000 ka bayar, na ce su Alhaji wani su ne suke taimakawa. Ka ciro 100,000 ka yi dan Allah, amma ka yi duka mai kyau. An zo ana neman taimakon masallaci, aka ce kai su fi kunnan fa suna da matsala, ka ce me matsalar su? Ce 150,000 ne za su ci. Sai ka ce kawai ba na account number a tura. Sai ka ce kar a faɗi sunan kama addu'a. Ka yi dan Allah kenan. Saboda mene? Manzo Allah ya ce almujahiru bis mene? Almujahiru bil qur'ani kal mujahiri bis sadaqa, wal musirru bil qur'ani kal musirri bis sadaqa. Wanda yake ɓoye sadakansa an fi ji masa jin cewa yayi dan Allah ne. Mu koyi bugun ban girma wajen gina addini. Ina fata an gane. Yawa, in aka ce za a zo a yi sharan masallacin nan, za a yi wanki, sai mun jira wani dan siyasa ne za mu jira je zai yanke mana? A'a, tsakaninmu yau in muka ga dama muka ce a cikin masallacin nan iya ɗalibai mu ya mu abun mu muke zuwa masallacin mu, za mu yi sallah, mu za mu yi itikafi a ciki. Eh, mun samu labarin Ramadana ya matso, za a yi share-share, za a yi wanke-wanke kafin ɗin masallacin nan. Tsakaninmu kawai sai ka dawo ka ji labarin a matsayinka na ɗalibin majalisi, ba jira ka ce maka zo ka taimaka ba, dan ka gana ba neman taimako ana ba a gina nan dan neman taimako ba. Kai an gina ka amma ka taimaka wa addini. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe sai ya gaya musu ne ku zo ana neman taimako? A'a, kai ɗalibin majalisi ne, sai ka ji labari, sai ka zo ka kana cikin ɗaliban majalisin, ba a roƙe ka ba, ba a nema ba, sai ka zo ka samu su wane ne suke kula da wannan abun, ba na account ɗin nan banka, ga kuɗin wankin nan gaba ɗaya, ₦50,000, ₦70,000, ₦200,000, 300,000, ai aiki wa addini. To haka manzo Allah yake ɗaura sahabbansa akan haka. Amma ustazai ne ya zo ana magana ana taimakon, ya kamata a taimaka wa addini, sai ka zura idanu kana kallon wane ne hulansa ya fi shining a masallacin, kai banda kai a ciki. To taimakon addini kana jira sai ya roke ka ne? Kuma za ka yarda zahaba ahlud dusuri bil ujuri? Eh, so mu gyara mu'amalar mu. Taimakon addini da ake cewa taimakon addinin, a agazawa addinin, dole sai ka shiga kuma sai ka bibiya domin aikin wa addini, dan ba za a roke ka ba, ba za a roke ka ba. To amma kai ka san akwai abubuwan da suna gudana, ai ba da yawu suke tafiya ba. An gane wannan? So mu koya wa kanmu wannan. Ustazai da yawa makonsu da nukudu yana da yawa, wasu yana da shi amma bai san cirewa. Za ka mutu ya zama wani magada ne. Alaji, ka gina addinin ka. Matan yau kana mutuwa za su fara da kowa kan kuɗin. Tun ba a yi ukun ka ba, ka yi kwana 3 ba za ta fara tunanin to ita ne mai 'ya'ya maza biyu, yanzu shaguna ukun nan fa duka ita ta cinye su. Yawa, motar da kake hawan nan fa yanzu 'ya'yanta maza biyu ne, duk ta cinye wannan. Gidan da kake ciki ma ta fara tunanin ita za ta gaje shi. Wancan mai mata biyu kishiyarta ita bata kai wannan ba, ita mazanta takwas ne, ai ta cinye gida da mota da shago. Malam, ka gina lahiranka, a gane, ka gina lahiranka. Kuma tafiyan Ahlus sunna ba a roƙo, a aiki ake akan abin da ya dace. Usman bin Affan idan ya ga aikin da ya dace na addini, ba sai manzo Allah ya roƙa ba, kafin yayi magana sun zo da abu. Abdurrahman bin Auf kafin ayi magana an zo da abu. Wannan shine da'awar sunna. Amma da'awar sunna ba da'awar roƙo ba ne. Yawa, to amma kuma da aka ce maka ba da'awar roƙo ba ne, waye zai gina addinin? Wa zai gina addinin idan ba mu ba? Mu gyara tafiyar mu. Ina fata an gane. Yawa, kukan kurciya ne, na ga kun dan yi laushi ne. Allah ya samu dace. Malam ya ce li ajli an yumdaha wa yusna alaihi, saboda mutum a mene a gwada shi kuma a yabe shi. Aw yatalaffazu bizikri wa yuhassina sautahu bitilawa, mutum ya ambata wani lafazi ko wajen zikiri ya kyautata tilawarsa mai kyau, li ajli ay yasma'ahu nas, saboda mutane su ji shi, fa yusnu alaihi wa yamdahuhu, Su yaba masa, su gwada shi, wannan duka bai halatta ba. War riya'u idza khalata al-amal abtalahu. Shi aikin riya idan ya cakuɗa da aikin mutum, bata shi yake gaba ɗaya. Ina fata an gane. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce: faman kana yarju liqa rabbi, duk wanda yake so ya da Allah lami lafiya, falyamal amalan salihan, ya aikata aiki mai kyau, wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, kada ya shirka wa Allah da komi. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo ya ce: akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar. Manzo Allah ya ce mafi girman abin da nake ji muku tsoron sa shine karamar shirka. Ya Rasulullah, suka ce, ya manzon Allah, wa mashirkul asgar, menene karaman shirka? Kale ce ar-riya'u, shine aikin riya, aiki dan a ganka. Manzo Allah ce man ra'a ra'a Allahu bihi wa man samma samma Allahu bihi. Duk wanda ya wani abu dan a gan shi, Allah ya ce za mu sa a gan shi, bai da lada. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Duk wanda ya wani abu dan a ji shi, za mu za a ji shi, shikenan, bai da lada. Amma kar ka bar wani aikin alkhairi wai dan gudun wai kar a ganka. A wannan kuma ba imani ba ne. An ji wannan? Aikin alkhairi ka yi shi ka dogara ga Allah. Wa minhu al'amalu li ajli tama'i dunya. Yana daga cikin haka shine mutum ya wani aiki dan kwaɗayin abun duniya, kamar ya hujju aw yu'adhdhin, kamar mutumin da zai tafi aikin haji, ko kuma wato ainihin aw yu'adhdhinu, ko kuma mutum a same shi yana kiran sallah, aw ya ummu, ko aw ya ummu nas, ko yana jan mene, yana jan mutane sallah, li ajli mali, amma duk saboda dukiya, aka sa masa mene? Albashi.